Kai, ki ga wani editing, amma wani editing din da gani ma da kwamfuta ne hada. Ba wani fitin kwamfuta a nan, wani editing ne wanda kai ma za ka iya yin shi a cikin wayarka ta salula ba tare da matsala ba. To dan Allah in dai haka ne, guda mun yadda zan yi domin wannan editing din ya burge ni. In ba ma kai ba, duk wanda ke buƙatar yin editing irin wannan ya biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkonta har ƙarshe.
Kamar dai yadda muka yi bayani, yanzu za mu nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku bi domin yin editing bidiyo kamar wannan cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Abu na farko da za ka yi shine za ka nemi wani application mai suna KineMaster. Application ne wanda a kusan mutane dama ma sun san shi. Idan ma baka san shi ba, hanya mafi sauƙi da za ka bi domin ɗauko wani application ne shine za ka je kan Play Store na wayarka kamar haka. Kamar da kuke gani, ga Play Store. To bayan ka shiga cikin Play Store, za ka ɗan jira ya buɗa ma. To kawai kamar da kuke gani, bayan ya buɗa ma, kai tsaye za ka je kan wajen searching, ma'ana na za ka rubuta sunan application ɗin. Kawai za ka rubuta KineMaster kamar haka. In za ka rubuta KineMaster kamar da kuke gani, KineMaster. To kamar da kuke gani, bayan ka rubuta shi, kawai kai tsaye za ka danna. To kamar da kuke gani, bayan ka danna ya ɗan searching, za ka ga nuno maka application ɗin kamar haka. To kamar da kuke gani, bayan ya nuno maka, kawai kai tsaye sai ka yi download ɗin shi cikin sauƙi ba tare da matsala ba. To kamar da kuke gani, bayan ka mallaki wannan application ɗin na KineMaster, sai ka dawo. To kamar da kuke gani, bayan ka dawo kan sikirin wayarka, za ka iya ganin shi a ko'ina. Misali mu kun ga yanda namu ya bayyana. Wannan shine KineMaster. To kamar gani za ku gani, bayan ya buɗa ma kamar haka, wannan ita ce fuskar application ɗin. To bayan ya buɗa ma na fuskar, kamar da kuke gani, kai tsaye sai ka zo ka zaɓi wannan gurin mai alamar plus. Za ku ga wani guri gashi nan tsaka, kun gane shi wannan gurin. To bayan ka gane shi, kawai kai tsaye za ka danna wannan gurin. To bayan ka danna shi, zai iya baka zaɓi uku ko fiye da haka. To duka dai ko zaɓi nawa baka, abin da zaka shine zaka zaɓi wannan mai 16 da 9. To kamar da kuke gani, bayan ka danna shi, kawai kai tsaye zai kai ka cikin gallery na wayarka ba tare da matsala ba. To kamar da kuke gani, kai tsaye yanzu kai mu cikin gallery na wayata. To zan ɗan jira buɗe mini hotuna da bidiyo da ke kan gallery na wayata. To kamar da kuke gani, bayan ya buɗe maka bidiyo da hotuna na gallery, to sai ka je ka ɗauko bidiyon da kake so ka yi editing ɗin irin namu. Kamar da kuke gani, zan danna wannan bidiyon, gashi nan na danna shi. To bayan na danna shi, kawai zan danna alamar OK. Zan danna alamar OK. To kamar da kuke gani, bari in yi muku play ɗin original ɗin bidiyo ɗin ku gani. To dai kamar yadda kuke gani, wannan shine original video na farko, ma'ana shine bidiyo na farko kenan, original ɗin bayan ba mai editing ba. To kamar da kuke gani, sai ka ɗan danna shi. To kamar da kuke gani, bayan ka danna shi haka, to kamar da kuke gani, bayan ya zo daidai nan, zaka ɗan danna kan shi. Kamar da kuke gani, kai tsaye zaka ɗan tsaya. To kamar da kuke gani, bayan ka danna shi ya nuna maka haka, to sai ka zo nan gurin mai alamar almakashi, gashi nan za ku gani mai alamar almakashin nan, gashi nan, ko kai sai ka danna. Bayan ka danna, sai ka raba bidiyon biyu. To kamar da kuke gani, bayan ka raba bidiyon biyu, sai ka koma cikin gallery na wayarka. Yanda za ka koma cikin gallery na wayarka shine za ka zaɓi wannan gurin, kamar da kuke gani, za ka danna shi. To bayan ka danna ya nuno maka nan, sai ka danna wannan gurin da aka rubuta media, sai ka danna shi. Sai ka danna wannan gurin da aka rubuta media. To sai ka koma, sai ka ɗauko bidiyo na biyu. To kamar da kuke gani, wannan shine bidiyon mu na biyu. Wannan shine bidiyo na biyu. Kawai za ka ɗauko tsawon kyalle ka sashi baya, sai ka ɗauki ɗan tsakon sai ka naso kamar haka. An ka ɗauko shi, to za ka ɗan so ka seta shi wannan kwanon da kuke gani, za ka zo ka ɗan seta shi da na ƙasa. To bayan ka seta shi, sai ka zo nan gurin, sai ka zo nan layin, misali sai ka zo nan gurin da aka rubuta cropping ɗin nan, za ku ga guri ya rubuta cropping, gashi nan, kun gane shi wannan gurin. To sai ka danna shi. To bayan ka danna shi, kawai kai tsaye za ka gane shi a kashe, sai ka kunna. To bayan ka kunna shi, sai ka danna, sai ka zo sai ka zaɓi wannan. To bayan ka zaɓi wannan, sai ka yi baya kaɗan, sai ka zo nan gurin mai alamar 0, sai ka cike shi ya zama 50 kenan. So kamar da kuke gani, bayan ka cike shi normal, sai ka danna alamar good. To bayan ka danna alamar good, kai tsaye sai ka ƙara danna bidiyon. To bayan ka danna bidiyon, sai ka zo kuma wannan gurin da aka rubuta chroma key, chroma key.
Wannan gurin ku lura da kyau domin shi yana da matuƙar amfani, za ka yi amfani ne da shi wajen cire tsawon ƙyallen wannan. Da kamar da kuke gani, kai tsaye kawai za ka danna. To bayan ka danna za ka gani shi ma a kashe, to sai ka kunna. To bayan ka kunna ya rage gare ka yanzu sai ka yi setting tsawon ƙyallen ya fita da kyau ta yanda mutane za su ga abin ya yi kyau, tubarkalla. To kamar da kuke gani, nan guri ne wanda ya kamata ka natsu domin ka yi shi yayi kyau yanda kowa zai burge kowa, saboda mun wannan muna gwada ne, za ku iya ganin bai ɗan fita da kyau ba. Amma wannan gurin, wannan guraren da kuke gani, wannan gurin misali, wannan gurin shine wajen settings ɗin shi, shine yanda za ka seta tsawon ƙyallen ya fita normal ba tare da matsala ba. To misali kawai bayan ka seta shi ka ga ya fita yanda kake so normal, sai ka danna alamar good. To kamar kuke gani, bayan ya danna mun seta shi kawai, yanzu za mu yi play ɗin bidiyo kan ku ga yanda zai kasance. So kamar yadda kuke gani, na tabbatar da cewa yanzu kun ga yanda bidiyon ya kasance. Misali inda zan maido shi baya in yi play ɗin shi daga farko har ƙarshe. To na tabbatar da cewa yanzu kun fahimci abin da nake nufi kuma kun ga hanyoyin da muka bi domin yin editing irin wannan. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ku bi domin yin editing. Amma tunatarwa da zan yi ma duk wanda ke buƙatar yin editing na comedy da dai sauransu shine natsuwa. Domin editing yana buƙatar natsuwa ta yadda za ka yi shi normal ba tare da matsala ba. To kawai bayan ka kammala editing ɗinka normal yayi yanda kake so, kawai idan kana so ka sauke shi za ka zo nan gurin ne. Kawai kai tsaye za ka danna. To bayan ka danna nan gurin, kamar da kuke gani zai nuno maka nan. To nan bayan ka danna shi ya nuno ma nan, kawai kai tsaye sai ka zo ka danna wannan gurin. Kun gane shi? Sai ka danna. To bayan ka danna kawai za ku ga wani ja yana fitowa daga nan. Idan ya kai ƙarshe kawai bidiyon ka ya sauka normal ba tare da wata matsala ba. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon.
Duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon tamu, da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon, da fatan kuma kun fahimta dalla dalla. Ga wanda suke tambaya ko kuma ba mu shawarwari akan bidiyon da muke ɗora, kuna da damar bayyana ra'ayoyinku a comment kai tsaye. Mun gode.